العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وبعد، يوم مسلمي باين الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أسبر a daidai wannan lokaci mai albarka, lokaci ne da muka saba yin karatu a littafi mai taken Aqidatu Tauhid na babban malami a Sheikhul Allama Ustazu Doktor Salih bin Fawzan al-Fawzan, wanda wannan cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala shine darasi na 18 insha Allah. Haka ne? A wancan sati mun tsaya ne a babi na al-faslus sani, babi da ke magana fi bayani ma'anar shahadataini. Yana magana ne akan kalmomin shahada guda biyu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Malam yayi babi a bugun da yake gaba na shafi na 44 kenan. Za mu tashi a can kasan babin. Fasali da yayi magana ya ce al-faslus sani, fasali ne fi bayani ma'anar shahadataini, zai magana akan kalmomin shahada guda biyu, ashhadu Allah ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wa ma waqa fihi ma min al-khata'i, da abin da mutane suke afkawa cikin wayannan kalmomi na kuskure. So za mu ji kuskuren da gyaran da ya kamata mu yi. Wa arkanihi ma, da rukunnan su, ba rukunnan musulunci ba, rukunnan shahada din. Sannan wa shurutihi ma, da kuma sharadin su, wa muqtada hima, da kuma abin da suka kunsa, wa nawaqidihima, da abin da ke warware su. Su kansu kalman shahada ba musulunci bi sifa amma ba. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, mutun na iya warware su. A wayi gari kana musulmi amma akwai abin da zaka yi wanda zai warware maka kalmar shahadanka. Allah ya sa mu dace. Anan muka tsaya. To sai insha Allah ta'ala za mu daura karatun daga inda muka tsaya, kuma za mu yi raddi. A sosai ƙwarai da gaske akwai raddi insha Allah ta'ala. Malam ya ce wa qad fussirat hadhihi al-kalima, wannan kalma ta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ɗauki kalman ashhadu an la ilaha illallah din tukunna, ya ce wa qad fussirat hadhihi al-kalimatu, haqiqa an fassara wannan kalma bi tafsiratin batila, da tafsiri da bayanai waɗanda suke gurbatattu. Minha, daga ciki ga sunan, ana cewa ashhadu Allah ilaha illallah, wasu sukan ce anna ma'anahu, ma'anansa shine la ma'buda illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ba wanda ya kamata a bauta masa sai wa? Sai Allah. Wa hadha batilun, wannan ma'ana ne wanda yake gurbacacce. Lokacin da zaka ɗauki ashhadu an la ilaha illallah, ka ɗauka ma'ananta shine babu wanda za a bauta masa sai Allah, wannan ma'ana ne da fassara wanda yake gurbatacce. Ina fata an gane. Saboda shi yasa wancan satin ne magana da ce malaman islamiya wannan karatun yana da alaka da su matuƙa sosai, su kula wajen koyar da yara.
Aqidar da zaka daura yaro akai ya zamo aqida ce wacce take surfatan ta Ahlus sunna wal jamaa. Yace idan ka ce la ma'budu illa Allah, babu wanda ya kamata a bauta masa, babu abun bauta sai Allah shi kadai. Wa haza batilun, ya ce wannan barna ce, gurbatacciyar fassara ce. Me yasa? Li'anna ma'anahu, domin wannan ma'anan kana nufi ne cewa anna kulla ma'budin bi haqqin aw batilin huwa Allah. Kana nufin cewa dukkanin wanda ake iya bautansa da haƙƙi, wannan abun koda lalatacce ne wannan abun, to huwa Allah, shi ma Allah ne. Ma'anan ya fito? Abin da yake nufi ya ce lokacin da kace la ma'budu illa Allah, babu wanda ake bautansa, babu wanda ake bauta sai Allah. Me kake nufi da wannan ma'anan? Kana nufin anna kulla ma'budin, lalle dukkanin wani abun bauta bi haƙƙin, wanda yake da haƙƙin a bauta masa, aw batilun, wannan abun koda kuwa ɓacacce ne, koda ba Allah da ke sama ba ne, to wannan abun huwa Allahu, shi ba Allah ne. Wannan fasaran yayi? Bai yi ba. Yace kama sabaka bayanahu qariban, kamar yadda bayanin sa ya bayyana a kurkusa. Kenan wannan ma'anan lokacin da kace ashhadu Allah ilaha illallah, kana nufin la ma'buda illallah, wannan fasara ne wanda yake gurbacacce. Zamu ji fasara mai kyau. Sai ya ce ba ma'ana na biyu shine anna ma'anaha, lokacin da ka ɗauki ma'ana na cewa ashhadu an la ilaha illallah, ana nufin la khaliqa illallah, babu mahalicci sai Allah. Ka ɗauka wannan shine fasaran shi kadai, wannan ma gurbataccen fasara ce, bata cika ba. Ina fata an gane. Sai ya ce wa hadha juz'un min ma'ana hadhihi al-kalima, ai wannan wani yanki ne na ma'anan kalmar la ilaha illallah, amma ba ta fassara ta. Dole sai ka hada abin da zai hada fassaran gaba ɗaya. Ana magana ne akan Allah fa. Yawa, ana magana ne akan Allah. Ina fata an fahimta ai. Saboda haka ya ce walakin laysa huwa al-maqsud, ba wannan shine abin da ake nufi ba. Saboda lokacin da kace la khaliqa illa Allah, babu mahalicci sai Allah. Eh, to amma idan aka samu wani abu gudanarwa fa, gudanar da wannan duniyan kenan wani zai iya yi wanda ba Allah ba. Tunda kai abin da ka ɗauka shine babu wani mahalicci sai Allah. Wannan ma'anan da ka ba din mushrikai ma sun yarda da shi, arna ma sun yarda da shi, zindiƙai ma sun yarda da wannan ma'anan. Saboda haka ba zai zama cikakken ma'ana ba, ya dai zama wani yanki ne na ma'anan la ilaha illallah. Ina fata an fahimta. Sai ya ce li'annahu la yusbitu illa tauhidar rububiyya. Wannan ma'anan abin da ka kawo baya tabbatar da komai sai da tauhidar rububiyya. Tauhidar rububiyya kuma da kafirai da musulmi duka sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna la. Sun yarda Allah ne yake abin nan. Allah shine mahaliccin samai, mahaliccin kasai. Da mu da kafirai duk ba mu da bambanci akan wannan. Sai ya ce wa huwa la yakfi wa huwa tauhidul mushrikin. Wannan shi kadai baya wadatarwa, saboda tauhidi ne wanda hal mushrikai sun yarda da shi. To muna so ne mu hada ma'anan da zindiki ba zai shiga ba, mushriki ba zai shiga ba. Haka muke so mu hada ma'ana wanda mene ma'ana ne wanda da ta toshe ƙofar duk wani shirka, wanda wani mushriki ba zai samu kafa ya sa ba a wajen. Sai ya ce to ma'ana ja, ma'ana na uku shine wasu suna fassara anna ma'anaha, cewa ma'anan la ilaha illallah la hakimiyata illallah, babu wanda yake da ikon zartar da hukunci sai Allah. Sai su fassara shi da zallan hukunci, inal hukmu illa lillah. To wannan shi ma fassara ne naqis, bai cika ba fassara. Ina fata an fahimta ai. Yace wa hadha aidan juz'un min ma'anaha, wannan shi ma wani yanki ne na ma'anan ne, na ma'anan la ilaha illallah, ma bai tattaro dukkanin mene, dukkanin ma'anan ba. Walaysa huwa al-maqsud, ba shine abin da ake nufi ba. Li'annahu la yakfi, domin shi kadai baya wadatarwa. Li'annahu law afrada Allah bil hakimiyyati, da zaka kadaita Allah da hukunci kawai faqat kadai, wada'a ghayra Allah, sai kuma ka kira wani Allah, ai zaka samu mutum zai iya yadda ba wanda ya isa yi hukunci irin na Allah, amma kuma zai zo faɗuwa ya kira Inyasi, zai zo faɗuwa ya kira Tijjani, zai zo faɗuwa ya kira sunan manzon Allah. Kai kaga mushriki ne shi, gangariya ma kuwa. Ina fata an fahimta. Kenan ashe Mutum ya yadda inul hukumu illa lillah, babu wanda ya isa yi hukunci sai Allah, ita kadai ba ta sa ka zama musulmi cikakke. Ina fatan fahimta ai. Dole sai ka hada dukkan ma'anan, sai ya tattara su. Ina fatan kuna fahimta ai. Yau fa madaran tauhidin ne kake jinta ko? Yawa, sai ya ce aw sarafa lahu shay'an min al-ibadati, ko aka samu mutum ya juya wani abu na ibada wanda hakki ne na Allah shi ɗaya, kaman tuba. Ai kaga jahilai, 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 tantiran jahilai, sufaye yan ɗariƙan Tijjaniya. Wai abin da ya faru a Kano, yawo suke cikin social media sun cika da cewa mun tuba ya Rasulallahi, mushrikai. Wai ya Rasulallahi ka yafe mu, kai mushriki ne, kai mushriki ne, kai mushriki ne kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin haƙƙin sa ya yafi maka bayan ya rasu. Saboda haka aw sarafa lahu shay'an min al-ibadati, in ka juya wani abu ɗaya na ibada wanda ake yi wa Allah, ka juya shi kai ma wani Allah ko annabi ne, wallahi tallahi lam yakun muwahhidan, baka zamo mai kadaita Allah ba, baka zama mai kadaita Allah. Kar ka manta fa, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka yadda inil hukumu illa lillah, amma wannan juya wannan abun ka ba ma wani Allah, wannan abun zai mai da kai mushriki. Ina fatan kuna fahimta ai. Wannan kenan. Sai ya ce wa kullu hazihi tafasirun batila, ya ce duk wannan fassarar da kaga an yi su, wallahi fassara ne gurbatattu, ba irin fassarar salaf ba kenan. An gane wannan? Yace au naqisatun, ko kuma fassara ce wacce take da tawaya, bata cika ba. Wa innama nabbahana alaiha, ya ce iyaka mun kwadaitar ne, mun tsawatar ne akan wannan, li'annaha tujad fi ba'd al-kutub al-mutadawila. Zaka samu wa'annan fassarorin suna nan a cikin littattafan ɗaiɗaiku da suke yawo a hannayenku. To ma'ana ne wanda suke ba cikakku akan ma'anan sanin Allah ba. Yau ka ji sabon karatu ko? To saboda haka ba a nufin la ilaha illallah ba tana nufin la ma'budu bi haqqin illallah shi kadai ba. A'a, dole sai ka haɗo, sai ka haɗo. Kawai ka ce la ma'budu illallah shi kadai bai isa ba, sai ka ce la ma'budu bi haqqin illallah. To shine ma'anan ya cika. Ba wanda ya cancanta a bauta masa kuma yake da hakkin wannan bauta ta kowane fuska. Bautan nan idan da zaka zo ka hada da wani manzo, to zai bar maka, saboda ya ce ana agna shuraka an shirki. Yace ni na wadata daga shirkan da masu shirka suke yi. Shi yasa inda zaka hadu da Allah kana ma'asi, Allah na iya yafe maka, amma shirka fa Allah bai yafewa. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Allah na iya lafiya lamam, amma shirka fa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Kaji kenan. Shi yasa akan shirka zaka ga babu sassauci. Bayan shirka sai kaga akan me muke jijiyan wuya, bid'a. Eh, bid'a shegiya kenan. Eh, bid'a ba. Eh, ai shedan yafi son bid'a fiye da mene, fiye da kafirci. Saboda ita bid'a takan daure wa dan bid'a baya ne, ta bashi dama sai ga abin da yake kai daidai ne, har yayi musu da kai. Har yayi musu da kai. Har yayi kisa ma ƙwarai da gaske akan bid'arsa, akan bid'arsa. Yanzu abin da yake shirin faruwa a Kano, Allah ya takaita shi. Ai sanadin menene? Ba shegiyar suka kwankwada ba, bid'a ce ai. Bid'a ce suka kwankwade ta. Shedan ya dinga musu wahayi, suke ganin akan daidai suke. Alalin su ne suka cancanci hukuncin kisa. Sosai. Wannan shine. To kaji wannan? So saboda haka ya kamata mu gyara wannan fassara. An ji? Musamman ɗaliban da suke koyar, malamai masu koyarwa Islamiyya, yi ƙoƙari a gyara. Malam ya ce wat tafsiru sahih, ma'ana wanda yake ingantacce gangariya. Ah? Li hazihi kalima, a wannan kalima ta la ilaha illa Allah inda salafi, a wajen magabatanmu na ƙwarai, wal muhaqqiqina, da kuma da malamai wanda suke al muhaqqiqun. Suwaye salaf, suwaye muhaqqiqun? Magabata na ƙwarai suna yin bayani matuƙa sosai akan bayani akan su wane ne salaf kuma su wane ne wato ainihin wa al muhaqqiqun. To bari mu fara magana da salafus salih, tunda su aka fara kawo maganan su. Su wane ne as-salaf? Idan ka dubi wato ainihin littattafan magabata, zaka ga ta'arifat da suke akan salaf Ta'arifi ne wanda yake shamil, yakan katange komi. Sukan ce musulunci da kake kallonsa gaba ɗaya ya ɗauru ne akan mu rayu akan yadda magabatanmu salafus salih suka rayu. Wannan yasa Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake faɗa, yake cewa al-Islamu, ya ce kaga shi musulunci shine addini wanda yake al-mufaddala ala jami'il adyan, wanda ya ɗaukaka ya zama yana da falala akan dukkanin wa addinai. Kuma addinin musuluncin nan ba za ka zamo kana kansa ba sai kana kan mene? Alkitabu was sunna. Duk musuluncin da kake, idan kai ba Ahlus sunna ba ne, ka sani fa lalibe kake a cikin mene? A cikin duhu. Amma mu Ahlus sunna, mu ba lalibe muke a cikin duhu ba. A ko da wasa wai ka cewa ana lalibe a cikin duhu ne? A'a, mu muna tafiya ne. Manzo Allah ya ga mana: taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha. Haka manzo Allah ya ga mana, ya ce na bar ku akan haske mai kyalkyali, mai yalyali, daranta yadda ka san ranar ta haka daranta yake. Ita ce manhajin wa? Ahlus sunna. To malaman sunna su ne suke tafiya akan daidai. To shine sai yake cewa, ya ce man humus salaf, su wane ne as-salaf da kake jin ake fada? Yace as-sahaba, sahabbai su ne manhaj, su ne asalin salaf na farko. Su kuma su ɗaliban waye? Ɗaliban manzon Allah ne. Yace alladhina ra'au annabiyya sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda suka ga manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, wa amanu bihi, kuma suka yi imani da shi. Ganin manzon Allah shi kadai bai sa ka je aljanna. Shine abin da muke faɗa wa yan bid'a. Wa illa Abu Jahalin ya ga annabi ko bai gani ba? Abu Talib ya ga annabi ko bai gani ba? Yana ina? Manzo Allah ya faɗa: inna ahwana al'azabi yawm al-qiyamati Abu Talib lahu alani yugalli dimagahu. Hadisi a ina? A Muslim. Saboda haka ashe ka ga manzon Allah kawai ba zai sa ka je aljanna ba sai ka imani da shi. Wa illa idan ba haka ba, Abdullahi ibn Ubay yana ina? Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana ina ne? Musailamatul Kazzabi na ina? Saboda haka ashe in ka ga annabi kadai bai sa ka je aljanna, wallahi sai ka imani da abin da annabi ya zo da shi. An ji wannan? Sai ya ce wa matu alal imani, kuma sai idan mutum ya mutu akan imani. Ka ji wannan? To wa'annan su ne salaf na farko, ɗaliban annabi. An ji wannan? In ka ji muna ce mu salaf ne, muna nufin mu ɗaliban ɗaliban annabi. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Sai a mene? Sai attabi'una. Su waye attabi'un? Su ne alladhina ja'u ba'da sahaba, su ne waɗanda suka zo bayan sahabbai, walahiqu bihim, kuma suka haɗu da su. Ɗaliban sahabbai kenan. An gane wannan? To idan ka ji muna cewa ka bi manhajin salaf, to muna nufin ka bi manhajin annabi, ka bi manhajin ɗaliban annabi, ka bi manhajin ɗaliban ɗaliban annabi. Ina fata an fahimta. Wayannan su ne salaf, ba wai wasu ba. Saboda haka salaf ba ƙungiya ba ne. Salaf ba ƙungiya ba ne. Kungiya daban, salaf daban. Saboda haka in kana dan ƙungiya, da yiwuwar halaka zamo salaf. Amma in ka riƙe kungiyanci, to kai ba salafi ba ne. An ji wannan? Wannan kenan. Sai ya ce tabi'u at-tabi'in. Su wane ne at-tabi'u at-tabi'in? Sai ya ce aljiyalu thalath, su ne waɗanda suka zo jili na uku, su ne ɗaliban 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 sahabbai. Ina fata an gane. To minal muslimina, daga cikin su su ne su wane kenan? Su Imamu Malik suna cikin wayannan, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal, duk wanda suka biyo bayan su ana kiransu da suna wane? Ana kiransu da suna ɗaliban ɗaliban sahabbai. Wayannan su ne ake kiransu da suna salaf. Ina fata an gane. To salaf ɗin nan suna da manhaji. Ina fata an gane. Akwai abin da suke tafiya a kansa. Wannan littafin littafi ne mai suna Al-Hujja fi Bayanil Mahajja, wato ainihin wa sharhi aqidati ahli sunnati, wanda ya buga wannan littafi ana kiransa da suna Qawwamus Sunna. Sunansa Abul Qasim Isma'il ibn Muhammad ibn Fadl At-Taymi Al-Asbahani. Ya rayu ne shekara ta 530 da nawa da biyar. Yanzu alal akalli na neman shekara 900 da rasuwa. Kuma yana da littafi mai suna Kitabut Tauhid. Shi yasa nake ba da shawari wa ɗalibai, duk wani ɗalibin da yake so ya cire zafin kai a tsakar kansa, ka koma kan littattafan salaf, malaman farko. Wannan malamin yana da littafi mai suna Kitabut Tauhid. Sama da shekara 900 akwai littafin.
Ina fatan kun fahimta. Saboda haka in kana neman asalin manhaji na Ahlus sunna yadda suka rayu, to ka koma kan littattafan malaman farko. Ina fatan fahimta. Idan ba haka ba za a yi ta wasan kura da kai. Allah za a yi ta wasan kura da kai. Kuma ku tashi ku yi karatu. Ku tashi ku yi karatu. Ahlus sunna ku tashi ku yi karatu. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu karanta kaɗan daga cikin wannan littafi. Yayi bayani akan wato ainihin khasa'is na Ahlus sunna, me tantance su da wasunsu. A cikin wannan littafi a shafi na 6 ya kawo ya ce wa min fawaid ta'allumil aqida as-sahiha, yana cikin fa'ida na karantan aqida na ƙwarai na salaf da khasa'is ɗinsu shine da ka fahimci al-iktida'u bir rusul fi ta'limin nas, koyi da annabawa wajen karantar da mutane. Salaf sukan iya batawa da kowa akan sunnan wa? Akan sunnan annabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta wannan kenan. Yace abu na biyu, alhimaya min alwuqu'i fi shirki wa min al-ibtida. A cikin karantan manhajin salaf zaka samu garkuwa da zai baka tsaro daga afkawa zuwa ga cikin shirka da kuma afkawa cikin bid'a. An ji wannan? Abu na uku ya ce zaka fahimci annajatu min alfitan, da ka tsira ka tsere wa fitintunu irin na mene, irin na yan bid'a da sauransu. An ji wannan? Sai ce raf'ul jahli an anfusina. Cikin karantar manhajin salaf za mu samu ɗaguwar jahilci daga kanmu. Idan ba kana karantar manhajin salaf ba, wallahi akwai littattafai da suka shafi aqida sama da 500 akan manhajin salaf. Duka littafin na babu littafin da bai sama da shekara 900 ba ko 1000 ko 800. Kaga da aiki a gaban mu. Yawa. Saboda haka dole karatu muke buƙata, mu zauna mu yi karatu. Dole sai mun yi karatu. Ba yadda za a yi mu tsayar da sunna ta daidaita, dole sai mun yi karatu. Sai mun cire karantar da sunna kan hasashenmu da abin da muke gani shine daidai. A'a, littafi ne, karatu ne sama da shekara 1000, yau baka isa ka kawo sabo ba. Ina fata an fahimta. To a nan ne za mu zauna lafiya. Allah ya sa mu gane. Sai ya ce wa min khasa'isiha, yana daga cikin khasa'is na salaf. Khasa'is ɗinsu shine annaha, ita manhajin salaf, annaha muwafiqa lil fitra alqawima wal aqli salim. Duk abin da manhajin salaf suke tafiya akan sa babu wani dodorido a ciki. Wallahi shine tafiya wanda yake tsayayye kuma daidaitacce. Ina fata an gane. Sai ya ce yana daga cikin abin da manhajin salaf suka bambanta da shi da wasunsu shine min mumayyizati aqidati ahli sunnati wal jamaa min khasa'isi annaha tamtazu bil wuduhi wal bayan. Duk abin da ka gani a cikin aqidan ahli sunna wallahi yana tantancewa da dan uwansa, a fili yake gangari ya gare gare, wal khuluwi min at ta'arudi, kuma baya cin karo da juna, wat ta'qidi, ko kuma wato ainihin ka gan shi a dunkule, wat tanaqud, ko kuma warwara, wal falsafa, ko kuma falsafa, duka wannan baya ciki. Sai ya ci gaba ya ce yana ciki aidan daga cikin khasa'is na Ahlus sunna shine ya ce Ahlus sunna masdarin su mafi girma shine duk abin da za su ɗauka yana zuwa ne daga Qur'ani da hadisi. An ji wannan? Qur'ani da mene? Da hadisi. Sannan ya ce usuluddin wal aqida tawqifiyya. Duk abin da ka gan shi a cikin usuluddin, asali na addini da aqida, to tsayayye ne, ba a canja shi a aqidan Ahlus sunna. Tun daga magabatan mu, tun daga sahabbai har zuwa yau haka zaka bar shi, ba zigza a cikin sa. Ina fata an fahimta. Sannan yajibu al-iltizamu bil alfaz al-warida bil kitabi was sunna fil i'tiqad. Ahlus sunna sukan yi amfani da lafuzan da magabatansu suka yi amfani da shi a baya, ba sa sauyawa. Ina fata an gane. Irin manhajin lafuzan da manhaji da magabatansu na ƙwarai suka yi amfani da shi, irin shi suke amfani da shi akan duk wanda ya kauce. An gane? Sannan Ahlus sunna la yajuzu ta'wilu nusus al-aqida, ba sa malkwada nassi na aqida su masa dauraya. A'a, Ahlus sunna ba sa haka, kuma baya cikin aqidar su. Ina fata an gane. Ina fata an fahimci wannan. To kaga wannan manhajin manhaji ne wanda Ahlus sunna suka kiyaye akan sa kuma suka zauna lafiya.
Ina fata an fahimta. Wannan manhajin, alhamdulillah, Allah ya mana ni'ima. Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kansa. Kusan wannan abun shine abin da ya tabbatar a cikin littafinsa. Saboda haka shi yasa muke kyautata zaton malam ya tafi akan manhajin Ahlus sunna, kuma akai ya rayu, kuma akai ya mutu. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Bari ku ji kaɗan daga cikin abin da ya faɗa cikin littafinsa na Miftahut Talib a shafi na 170. Yana faɗa a mas'ala ta 140. Mas'ala ta 140 ya ce uminu, ya ce na yi imani bi annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, huwa qudwatuna wa uswatuna duna ghairihi. Shine abin koyin mu, shine kuma abin ɗaukan samfuri na addini a wajen mu, ba waninsa ba. Kuma duk abin da malam ya kawo zai kawo mene? Ad-dalilu min al-kitabi was sunna. Sai ya ce ga dalili a Qur'ani, sai ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wal yawmal akhir, sai ce wa zakara Allah kathira. Hakika a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rabo wanda yake mai girma a duniya da lahira wanda Allah madaukakin sarki zai baka. Sai ya sake kawo aya wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya kawo hadisi ya ce mina sunnati, daga cikin sunna ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu, suka ce ya rasulullahi wa man ya'aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace duk wanda ya mini biyayya ya tafi aljanna, wanda ya saba mun fa ya tafi wuta. An ji wannan? Wannan ya tabbatar mana malamin mu alhamdulillah ya rasu akan aqidar me? Ahlus sunna wal jamaa. Mas'ala ta 40 ta 141 ya ce uminu bi annana na'mal bil kitabi was sunna. Yace na yi imani da cewa mu muna amfani da Qur'ani da hadisi ala fahmi salafi as-salih. Kasantuwanka kawai a matsayin Ahlus sunna ba fa ya sa ka zama Ahlus sunna, sai idan ya zama na fahimtar ka akan fahimi menene salafi salih. To kaji abin da malam ya rayu akai. Sai ya ce me? Uminu bi annana na'mal bil kitabi was sunna ala fahmi salafi salih wala nabtadi ra'ayan. Yace na yi imani da cewa muna aiki da alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi, akan fahimi salafi salih, akan fahimtar magabata na ƙwarai. Wala nabtadi ra'ayan, ya ce ba ma kirkiran wani ra'ayi kuma ba ma bibiyan bid'a aw fahaman mukhalifan lis-salaf, ko kuma mu kirkiri wani fahimta wanda ya saba wa mene? Wa salaf. Bal nasiru ala ma saru alaihi, muna tafiya ne akan yadda salaf suka rayu. Kaji? Allah ya masa rahama. Yace wa natruku ma taraku, muna barin duk abin da suka bashi, duk zakin sa, duk dandanan sa, inda salaf ba su ba za mu bari. Kaga kenan ashe malam menene? Salafi ne. Haka ne? Sai ya ce wa nattabi atharahum, muna bin gurbin su, inda salaf suka taka nan muke takawa, in jimala. Allah ya masa rahama. Yace fil ma'ruf, amma ababin ya kamata. Kun ji karatun? Wai saƙon ya isa? Sai ya ce alkitab, ya ce ga dalili a cikin Qur'ani. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Sai sake kawo aya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabawu bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Sai kawo hadisi guda ɗaya, shi za mu karanta. Yace khairun nasi qarni. A cikin ruwaya da ake da suna khairul quruni qarni, khairu kaza kaza kaza, wannan ruwa ita fi inganci. Mai khairun nasi qarni, mafi alkhairin karni shine karnin da mutane suka rayu akan sa, shine karnin da na rayu, ji manzon Allah. Summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, muttafaqun alayhi. Wannan shine ruwaya da tafi inganci. Wancan mai khairul quruni karni akwai makalat akan sa, akwai kuma batu na malamai akan cewa rashin ingancin sa. Ina fata an gane. Amma mai khairun nasi karni shine fi inganci. An fahimci wannan? Kun fahimci malam salaf ne? Salafi ne? Gangariya? To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Allah ka bar mu akan tafiya na manhajin salaf. To wayannan su ne salaf. Kaga a nan wajen da malam ya ce wa tafsiru sahih li hadhihi kalima, tafsiri wanda yake mai kyau akan wannan kalima inda salafi, a wajen magabatan mu na kware, mun ji su wane ne salaf. Sai ya ce wal muhaqqiqin, da kuma al muhaqqiqin. Su wane ne al muhaqqiqun? Malamai al muhaqqiqun su ne wayanda suke bincike na kwakwaf wa mas'ala kafin tukunna su daura ta a matsayin hujja su yi amfani da ita. Su ne al muhaqqiqin.
Ina fata an gane. Daga cikin almuhaqqiquna wannan zamanin da muke da su, ka ɗauki kamar misalin Sheikh Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Asalin Albani na Albaniya nake fada. Sannan idan ka shigo Najeriya, in za mu buga misali, muna da muhaqqiqun masu tadqiq matuƙa sosai, su bi diddigin abu. Ka ɗauki Albani Zaria. Yawa. Yana da tadqiqi akan abu sosai. Sai ya bi diddigi, ya bi diddigi, ya bi diddigi. Ina fata an gane. Ka ɗauki Sheikh Abdurrazzaq ya haifan, sai ya bi diddigi, ya bi diddigin abun. Don kana so kaga kwakwaf akan aqida kuma, to ka dawo. Yawa, abin da baka taba tsammanin ma matsala ne a babin aqida ba, malam zai ciro maka shi. Ce wannan kaza ne, wannan kaza ne. To wannan su ne muhaqqiqun. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, wayanda suke raye kuma Allah ya kara ma rayuwarsu albarka, Allah ya kara musu lafiya. To shine sai ya ce an yuqal, fassara a wajen wa? A wajen salaf shine an yuqal, a ce la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu wanda ya cancanta a bauta masa da haƙƙi sai Allah, kama sabaka, kamar yadda ya gabata, kamar yadda wannan fassarar ya gabata. So wannan shine fassara mai kyau wanda ya kamata kai. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mun gama da ma'anar la ilaha illallah, sai ma'ana shahadati anna muhammadar rasulullah. Malam ya ce wa ma'ana shahadati anna muhammadan rasulullah, menene ma'anan na shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne? Da nan wajen muka duba za mu ga ya ce wa ma'ana shahadati. To ya za mu ɗauka? Sai mu ɗauki, idan ka zo babin i'rabi kaga zaka ɗauka ma'ana za ta zamto ita mudafun ne, shahadati sai ya zamto mudafun ilaihi ne. Shine kenan wa alamati jarrihi alkasrati zahira ala akhirih, sai ya zamo anna kaga harfu nasbin ne wa tawkidin, muhammadan sai ya zamo ismu anna ne mansubu wa alamati nasbi alfatati zahira ala akhirih, rasulu shine khabaru anna marfu wa alamati raf'i ad-dammati zahira ala akhirih wa huwa mudafun allahi mudafun ilayhi. Wannan shine ma'ana na farko da zaka ɗauka ma'ana shahadati. Amma zaka iya ɗauka he ka ce wato ainihin ita ma'ana za ta iya zama a matsayin maf'ulun bihi. To amma dole sai an samu takadiri. Wani takadiri ne? Takadirin mahzuf, an shafe shi. Ai as'alu ma'ana, abun nufi ina tambayan ma'ana. Da kaga as'alu sai ya zama fi'lu mudari'un ne marfu wa alamati rafi ad-dammati zahira ala akhirih, sai ka ce wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Ni ina tambayan ma'anan shahadata anna muhammadan rasulullah. Ina fata an fahimta. To saboda haka duk wanda ka ɗauka kenan zai iya fita, ma'ana za ta iya zama a ma'ana maf'ulun bihi, za ta iya zama kuma a mudafin idan ya kasance baka yi takdiri na me na ba, na fi'ili mudari'i ba. To malam sai ya ce menene ma'anan shahadati anna muhammadan rasulullah? Menene ma'anan shahadati anna muhammadan rasulullah? Ma'anansa shine huwal i'tirafu, shine ka yadda, ka sani batinan, ka amince, ka yarda, ka sani, ka amince. In baka sani ba ka nemi sani, batinan a ɓoye, wa zahiran da fili, annahu Abdullah, cewa shi fa annabi Muhammadu ba Allah ba ne, shi fa bawan Allah ne. Ina fata an fahimta. Wa rasuluhu, kuma ka fahimta, ka gane cewa shi din wane ne? Manzo ne nawa? Na Allah. Ilan nasi kafatan, amma Allah ya turo shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. An gane wannan? Sai ya ce wal amalu bi muqtada dhalika, kuma dole ne kai aiki da abin da ya ƙunshi wannan. Cewa me ya ƙunshi wannan? Ka yadda idan ka ce shi bawan Allah ne, to kar akan a lokacin aikinka ka dinga yin aiki kana mai da manzon Allah Allah, kana mai da shi abokin Allah, kana mai da shi yana tarayya da Allah. Ina fata an fahimta. Wannan fa shine karatun da ba sa ganewa. Karatun da ba sa ganewa kenan. An gane wannan? Sai ce min da'atihi, to biyayya ake masa, ba ƙarya ake masa ba. Fi ma amara, akan yi masa biyayya ne cikin abin da ya umurni. Wa tasdiqihi, akan gaskata shi ne akan abin da ya faɗa. Fi ma akhbara, akan abin da ya ba da labari. Wajtinabi ma naha anhu, akan nisanci duk abin da manzon Allah ya hana ni.
Wa zajara, kuma ya tsawatar. Wannan ba shine soyayyar manzon Allah. Wa alla yu'badallaha illa bima shar'a, kuma ba za a taba bautawa Allah ba sai da abin da Allah ya shar'anta. Wai dan Allah da kuke yawon maulidi, wa shar'anta muku? Shi yasa muka ce maulidi iskanci ne, iya shege ne, bata suna wa manzon Allah ne, ba mai yin sa sai dan iska. Wannan shine, saboda babu inda manzon Allah ya shar'anta ya ce aje ayi maulidi, babu shi. Da wannan ya saka kaga wannan littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, littafi ne wanda yan bid'a, musamman yan Tijjaniya marasa kunya, suke ganin cewa wani littafin su ne na da alaka da su. Littafin Qadi Iyad ne. Qadi Iyad shi ma yana cikin magabata na ƙwarai, wanda ya rasu ne a shekara ta 544. Kaga yana cikin magabata. To a cikin wannan littafin ya faɗi yadda ake son annabi. Bari mu dan karanta su ji. Ina ga wannan zai ba da fa'ida sosai. Qadi Iyad ya ce a cikin Ashifa, a ɓangare na mujallal juz'i na 2 kenan, shafi na 21, ya faɗa ya ce wa min alamati hubbihi lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yana cikin alaman da yake gwada cewa kana son annabi, kana nuna soyayyarka wa annabi, shine shafaqatuhu ala ummatihi. Kuma shi kanshi annabin yana daga cikin alaman da ke gwada yana son al'ummarsa shine yadda yake tausaya musu. To shine ya zama kai ma kana jin tausayin al'umma. Shi yasa muka ce yan Shi'a ba sa koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma addinin Annabi Muhammad yayi gabar sun yi yamma. Dalili, saboda shugaban yan Shi'a ne zai zauna a gida yayi kiran tattaki a je a buɗe ma wasu wuta. Akwai tausayi a cikin wannan? Babu tausayi a ciki. Inda kana tausayin su, kamata yayi mene? A je tare da kai kana gaba. Yawa, wannan shine. Amma za su fito da wai sun je tattaki, kuma in an je za su ce wai sun fito ne su yi shahada, kuma an zo an buɗe wuta kuma su ce an buɗe musu wuta. Kai da ka je neman shahada ka same ta kuma ba, to me yayi rage? Sai Allah ya sawake. To alamun da yake gwada kana son al'umman annabi shine kar ka bar wani abu ya cutar da su. Ai kun ga lokacin da rigima ta so tashi a jihar Bauchi, an so a yi amfani a tada rigima a nan, a kashe ɗalibai, a kashe mutane ma a jihar Bauchi. Amma mai Allah madaukakin sarki ya sa cikin hikimarsa, malam sai ya janye jikinsa domin tsare mene? Ismatul lidima'il muslimin, dan ya tsare jinin mene? Jinin musulmai. To haka ake so malami ya zamo, yana tausayin wa ɗalibansa, yana tausayin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa nushuhulahum, kuma ya zama kana musu nasiha. Wa sa'yuhu fi masalihim, ya zama kana kai kawo akan mene? Akan maslaharsu. Wa raf'ul madar anhum, ka dage musu cutarwa gwargwadon iyawanka. Kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minin ra'ufan rahima, kamar yadda manzo Allah yake akan mu'minai ra'ufan rahiman ne, yana musu rahama kuma yana jin kansu. An gane? Sai ya ce faslun a ƙasa, sai ya ce faslun fasali ne. Wannan ne magana fi ma'anal mahabbati lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa haqiqatuha. Dai magana ne akan ma'anan soyayyar manzon Allah da haƙiƙanin soyayyar manzon Allah. Sai ya sauka ƙasa kaɗan yake cewa ikhtalafa an-nas fi tafsir mahabbatin nabi, mahabbatin lahi wa mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai sun yi saɓani akan soyayyar manzo Allah da soyayyar Allah. Wa kasurat ibaratuhum fi dhalika, sannan sun yawaita maganganu da yawa. Walaysa tarji'u bil haqiqa ila ikhtifa la fi ma qala, walakinaha ikhtilafu ahwalin. Fa qala Sufyan, ya ce Sufyan Sauri ya faɗa a nan, ya ce wal mahabbatu, ya ce ka tsaya ka ji soyayya na gaskiya, shine ittiba'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam, bin manzan Allah. Ya ce ka tsai da gemu ka tsayar, ya ce ka dangale wandanka ka dangale, ya ce ka daina yin bid'a ka bari, ya ce ka ajiye shehunai ka kama Allah ka bari. To wannan shine soyayyar manzon Allah, ba ƙarya ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa an cuci mutanen nan. Yace saboda haka wannan maganan yayi daidai da faɗin Allah, wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wa qala ba'dhum, ya ce wasu malamai suka ce mahabbatur rasul, soyayyen manzon Allah na gaskiya shine i'tiqadu nusratihi, shine ka kudurce cewa zaka taimaki manzon Allah, zaka taimaki addinin manzon Allah, za kuma ka taimaki addinin Allah. Wazabbu an sunnatihi, da kuma ba da kariya wa sunnarsa. Saboda haka yanzu ga malamin sunna an tasar masa, a matsayinka na malamin sunna kai gum da bakinka, kai munafiki ne.
Kai munafiki ne. Saboda lokacin da kake ba da kariya wa Sheikh Lawan Triumph, ba wa shi kake bayarwa ba, wa kake bayarwa? Wa sunnan manzon Allah. Yace wal inqiyadu laha, kuma ka sunkuyar da kanka wa sunnan manzon Allah. Wannan shine bin sunnan manzon Allah. To abin da yake faruwa a Kano, abin da ya faru na maganganun da ake yi, Malam Lawan Triumph da ya fito kariya ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba maganar sa bace. Abin da muke faɗa ɗan bid'a shine ku daina ƙarya wa annabi. Ku daina ƙarya wa annabi. Duk rigiman da yake tsakaninmu da ku akan wannan ne. Sheikh Malam Lawan Triumph ya fito ne akan sun yi ƙarya, suka ce an aifi manzon Allah da kaciyarsa. Kazalika an aife shi da tozali, ya ce ƙarya ne. Babu inda aka ce manzon Allah an aife shi da tozali ko an aife shi da kaciya. In akwai kuma a kawo. Sai ya ce in irin wannan ne, ai wasu daga cikin ƴaƴan arna ma ana aihuwansu da tozali. Idan ana aihuwansu da kaciya kai, kuma wannan maganar kafin ya faɗe ta ba ma ƴaƴan arna ba, mutane kai ƴaƴan fegan ma ana iya aihuwansu da mene? Da kaciya. Ka aihuwan mutum da kaciya baya cikin alamun da yake gwada mu'jiza. Saboda mu'jiza ne na kowa da kowa zai iya samu. Amma za mu ɗaga mu karanta muku abin da muke so ku koma kansa. Akwai mu'jizozi sama da 1000 wanda ya kamata ku karanta. Ba na ƙarya ba, na gaskiya da gaskiya. Ina fata an gane. Saboda haka wannan magana da Malam Lawan Triumph ya faɗa daren dakam gaskiya ce. Yawa, kuma duk wanda yake da ja a kanta to ya shirya mana mukabala, muna shirye tsakaninmu da shi. Ya zo ya kawo inda manzon Allah ya ce an haife shi da kaciya. Wannan littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. A cikin wannan littafin na zabi in ɗauko wannan littafin ba dan komi ba saboda ƴan dariƙa sun yadda da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Me yasa nace sun yadda da shi? Saboda littafin sa na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anan akan wannan littafin suke rayo ma nasu ne shi. Kuma har khalifa daga cikin khalifofinsu a Najeriya ya saka wannan littafin a jihar Plateau yake karantawa a lokacin. Ake sawa a gidan rediyo, kowa ya sani. Haka ne? To, idan dai kun yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kun yadda da imaninsa, har khalifa daga cikin khalifan Tijjaniya yana karanta littafinsa saboda yadda da shi. Kuma Shehu Tijjani ya ce a yadda da khalifansa a cikin Jawahirul Ma'ani. An ƙara bayani a cikin Ad-Durratul Kharida. In ka saba wa khalifa, to sallan ka ma ba zai karɓu ba. Yawa. Shine. To khalifa ya yadda da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, to ga abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Ku saurara ku ji akan maganar kaciyan da ake rikici akan ta. Taho cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a shafi na 81, wato ainihin bugun Mu'assasatul Risala, ya ce faslun, fasali ne fi khitanihi sallallahu alaihi wa sallam. Fasali ne magana akan kaciyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi lokacin na yaro. Kaji wannan? Sai ya ce wa qad ikhtalafa fihi ala thalathati aqwalin. Malamai sun yi saɓani akan maganganu ɗai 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 guda uku. Akan maganan mame, shin an aifi manzon Allah da kaciya ko ba aife shi da kaciya ba? Sai ya ce ahaduha, na farko, annahu wulida makhtunan masruran, cewa an aifi manzon Allah da kaciyansa kuma an aife shi ne yana farin ciki, cikin farin ciki. Yace waru ya fi dhalika hadis, ya ce an rawaito hadisi akan wannan, la yasihu, sai dai kash hadisin bai inganta ba. Hadisin maudu'i ne. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabiyyi fadhalika al mawdu'u. A wajen malaman hadisi, malamai bai kuniya ya ce duk wata ƙarya wacce bata da gabar bata da yamma sunanta mene akan hadisi? Sunanta mene? Maudu'i. To wannan hadisin maudu'i ne, ba hadisin gaskiya ba ne, hadisin ƙarya ne. Kun ji ɗan dariƙa? Hadisin ƙarya ne. Kaji wannan? Sai ce zakarahu Abul Faraj Ibn al-Jawzi ko Ibn al-Juzi fil mawdu'at. Abul Faraj ya faɗi wannan hadisin a cikin mawdu'at, ya ce wa laysa fihi hadisun sabitun, ya ce wannan babu wani abun da ya inganta cikin wannan hadisin, babu wani magana da ya inganta kan cewa manzon Allah an haife shi da mene? Da kaciya. Wa laysa haza min khawasihi, ya ce wannan baya daga cikin abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, ya ce baya ciki, wala baya cikin mu'jizar manzon Allah.
'Yan damfara kawai. Eh, dillalan sharri ba, jakadun kasafi. Yace fa inna kaseeran minan nasi, ya ce kaji da yawa daga cikin mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, yuladu makhtunan, kana iya samun mutum haife shi da mene? Da kaciya. Dan Allah, tsakani da Allah, ku ba da shaida. Allah ya zamo shaida akan mu. Dan Allah, a cikin ku babu wanda ya sani an taba aihuwa anguwansu an haifi yaro da kaciya? Malam, aha. Kace mene? Kaninka uwanku ɗaya ubanku ɗaya. Da kaciya aka haife shi a wani anguwa? A wani anguwa? A Dutsen Tanshi. Kai ma wa shahida shahidun min ahliha. Ɗanka sunansa wane? An haife shi da mene? Da kaciya. Kai ma? Saboda haka ga Malam Usama ya ce, ya ce ɗansa Yusufu, ya ce wallahi an haife shi da kaciya. Kai ma Usas, a asibitin Yalwa, a matsayinka na likita a asibitin Yalwa an haifi yaro da kaciya. To ya ɗariƙa dillalan sharri. To Malam Lawan ya fi ƙarfinku. Nan gani nan bari, ku taɓa shi kuma mu ma ku taɓa mu. Yawa shine wallahi kuka taɓa Malam Lawan kun taɓa duk ahlus sunnan Afirka, bari ku ji. Kuma kun taro mace inda ba ku san inda zai tsaya ba. Saboda haka ya kamata ku shafa kanku ruwan sanyi. Mun tura sako, rigimar da ke tsakaninmu da ku ta ƙare a littafi. Banda maganan tashin hankali, banda fa ɗaukan makami, banda fa ɗaukan makami. Allazi baituhu lizujaj la yarjumu an-nasu bil hijara. Mai gidan gilashi ba baya tsokana da dutse. Ya kamata ku san wannan. Yawa, ya kamata ku san wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kun ji wannan karatun? Yace alqaulu sani, magana na biyu, annahu khutina sallallahu alaihi wa sallam, cewa an yi wa manzon Allah kaciya ne. Gashi nan fa a cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace magana na biyu shine an yi wa manzon Allah kaciya ne yawma shaqqa qalbahul mala'ikatu, a ranan da mala'iku suka zo suka sako lokacin yana hannun Halimatu Sa'adiyya. Malaika Jibril ya sako, ya zo ya kama shi, al'abu min ma'al gilmani. Hadisi ne wanda Anas bin Malik ya rawaito ƙarƙashin alam nashara laka sadara wa wada'na anka widrak alladhi anqada zahara. Anas bin Malik ya ba da labari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yal'abu ma'al gilmani, yana wasa tare da yara. Sai malaika Jibril ya sako daga sama da wani mene, da koko na zinare da ruwan Zamzam na aljanna a ciki, ya kama shi ya kwantar da shi. Fa shaqqa sadrahu, ya yanka ƙirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya cire wani nama, ya cire zuciyar, ya wanke a cikin wannan ruwa. Bayan ya wanke kuma ya ce wannan daga yanzu shedan bayi da wani rabo a jikinka. Ya koma ya dinke masa. Malam kaji sojiri, kuma ana dinkewa a lokacin ya tashi. Sojiri min indillahi kenan. Malam a lokacin ya tashi, yara sun gani an kama shi an tsaga ƙirji, suka watsi, suka koma gida suka samu Halimatu Sadiya suna ce mata fa mata Muhammad, kutila Muhammad, an kashe Muhammadu, Muhammadu ya mutu. Mutane suka taho suka zo. A lokacin har manzon Allah an dinke masa har ya tashi yana tafiya. Yana zuwa sai gashi mutane suka haɗu da shi. Lokacin jikinsa na kyalkyali, a wata ruwaya take fada. Wannan shakku din shine suka ce a ranan da aka masa wannan shakkun, a ranan aka masa kaciya. A ranan shakkun ya warke, a ranan kaciyan ya warke. Kaji kenan. Wannan in ba Allah ba wa isa? Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun. Waye kun fa yakun? Ba fa in yasi ba, ba fa in yasi ba. Me kashi, me majina. Yawa. Wai ya ce wai sakani latifu na hawa kankan wa atani maqama kunkun. Na shiga bayan gida ba? A yana da kunkun na shiga bayan gida, amma ba na mene ba. To wannan shine magana na biyu. Magana na uku suka ce anna jaddahu Abdul Muttalib, lalle kakansa Abdul Muttalib khatanahu yawma sabihi, shine wanda ya masa kaciya a ranan bakwai. Shi ya yanka masa yanka, kuma shi ya masa kaciya, shi yasa aka masa aski. ‘Yan ɗariƙa dillalan sharri. Wai wannan maganan wai shine da ku je ku ɗaga hankali a Kano. Mutum da hujjansa yana kare martaban Annabi Muhammad, Yana tsara martaban Annabi Muhammad, kuna masa sharri, kuna masa ƙarya. Wallahi Allah sai ya kunyata ku. Kuma sunna wallahi sai ta yaɗu a Najeriya. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wallahi duk yadda ka kai baka isa wallahi ka tara sunna ba. Wallahi idan rana ta fito tafin hannu ba ya iya kare ta. Yawa, saboda haka Ahlus sunna ya rage muku ne ku tashi ku yi karatu kawai. Ba a gwagwarmaya da kame kame. Yawa, saboda haka ku tashi ku yi karatu. Ku tashi ku yi karatu. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane. Wannan maganan Abdullah ibn Abbas ita ce maganan da yayi magana akan ta, wanda Ata al-Khurasani ya rawaito da yake cewa an Ikrama an Ibn Abbas ya ce anna Abdul Muttalib, ya ce lalle Abdul Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawm sabihi, shine wanda yayi kaciya wa manzon Allah a ranar bakwai. Wa ja'ala lahu ma'dubatan, kuma ya sanya masa abinci, ya shirya abinci a wannan rana. Walima na me nake nan? Na suna. Wa sammahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ya rada masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da Abdullah ibn Abbas ya faɗa. Sai mu aje magana Abdullah ibn Abbas, mu ɗauki maganar dan dariƙa ko saboda muna tsoron ku. Duk da na ji wani rubebbe, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, shine wallahi Allah ya shirye wayannan malaman interfaith din. Wayannan malaman interfaith din Allah ya shirye su. Wai ka ce ka fito wai kana malami, wani malami ne a Abuja, malamin interfaith, wai digital imam ko yana na ya fito yana cewa wai ai wannan maganan mutane suna kwance bai kamata ka dago ta ba. A bai kamata a dago ta ba? Bai kamata a dago ta ba. A ku saurara, bai kamata a dago ta ba. Kai ka zo mutane suna riƙe da addinin su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mu abin da Qur'ani ya ga mana kenan, kai kuma ka zo ka shigo mana da interfaith. Kake son muqaranatul aqaid, kake son muqaranatul adyan, kake son wahdatul adyan, ka kawo mana shi cikin addinin musulunci. Kai mun gayyace ka ne? Eh, mun gayyace ka ne? Ba mu gayyace ka ba kai ma. Amma kai waye kai a cikin addinin musulunci da har kai isa ka hada tsakanin lakum dinukum waliyad ka watsar da ita aqidar musulunci? Waye kai? Ahlus sunna abin da suke yi shine suna raye sunnonin da aka kashe su, raya su suke yi. Saboda haka kai baka da alaka da sunna ne hala, neman kuɗinka kake yi, kasuwancinka kamar da addini. Shi yasa kake ganin cewa dan me yasa malamin sunna wai Sheikh Abubakar Lawan Triumph wai laifin sa yake gani? Kai an ce maka ba mu ganin laifin ka ne kai? Wallahi ba abun da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya cancanta sai yabo. Saboda haka Sheikh Abubakar Lawan Triumph Allah ya saka ma da alkhairi. Ko gobe a sake bankadowa, ayi hayaki ayi hayaki da su gane. A hankali da su gane. Yawa, ba gudu ba ja da baya. Yawa, saboda haka interfaith ɗinka ka je ka riƙe interfaith ɗinka ka cinye, amma mu ba ruwanmu da interfaith. Kar ka kawo mana wani maganan wahadatul adiyan, ana maganan musulunci, ana maganan sunna. Ba ka ciki. Kai kana ƙoƙari ne, ka je wajen mauludi. Yawa, ka je coci, kuma kai ne zaka buɗe baki, ka je wajen shi'a, ka je wajen wane ne, ka je wajen duka wayan nan, kana bin su ne kuma ba nasiha kake musu ba fa. A ba laifi ba ne a ganka wajen ƴan shi'a ka je nasiha. Ba laifi ba ne a ganka wajen kafurai ka je kiransu zuwa ga addini. Inda matsalar take shine ka je haɗin kai, ka je haɗin baki, wannan munafurci ne kai ka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ka ja mutuncin riganka kai digital imam. Yawa, musulunci sunna ba sa'ar ka bace. Ka tsaya kai a matsayinka. In ka ki kuma jikokinka da su keta ka. Eh, wannan kenan, jikokinka da su keta ka sosai ƙwarai da gaske.
Lokacin iyaka na kuma sun ce ai a laifin shi da shi da shi a lokacin.
Eh, a wayannan ai rabu da su, ai yanzu gashi an gani a ƙasa. Allah ya sa mu dace. Yan dariƙa ga shawari, maimakon ku yi ta ƙarya an haifi manzon Allah ne da kaciya, an haife shi da tozali, wannan ƙarya ne. Amma ga wani littafi nan, alfu mu'jiza min mu'jizatir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizozi 1000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin nan zaka karanta akwai inda manzon Allah ya ɗauko abinci, ya saka shinkafa ne ko gurasa a gaba zai ci, sai ga shinkafan tana ci subhanallah subhanallah subhanallah. Kaga shinkafa da wake tana tasbih a gaban wa?
Gaban manzo Allah. Wannan shine mu'jiza. Ina fata an gane. To wannan muke so ku ɗauko ku karanta, kuna da hujja. An gane, ba ƙarya ba. Dan shi manzo Allah ba a yin ƙarya domin kawai a mene a faranta wa mutane rai akan cewa sai an ganar da su, an je an nemi wani ƙarya wanda yake na daban an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sawake. Bari mu dan karanta koda mu'jiza guda biyu ne, sai mu koma kan wato ainihin littafin mu. Daga cikin mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bishiya ta masa magana. Bishiya ta masa magana. A cikin wannan littafi mu'jiza na 166 ya ce an taqa Allah azza wa jalla ash-shajarata lahu. Allah madaukakin sarki ya sanya bishiya ta yi magana wa manzon Allah a lokacin da manzon Allah ya tsaya kusa da ita. Daga ma'a ya ce an ma'an qala samitu abi qala sa'altu masrukan, ya ce na tambayi Masruq man adhana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil jinni, ya ce lokacin da manzo Allah sallama ya gana tare da aljanu ya musu nasiha ya karanta musu Qur'ani ɗin nan, lailatan istami'u alqur'ana, a daren da suka ji karatun alqur'ani ɗin nan, wai waye ne ya gaya ma manzon Allah ga aljanu a wajen? Kala sai ya ce haddathani abi, yani ibn mas'ud, ya ce babana Abdullah ibn Mas'ud ya bani labari annahu adhanathu bihim ash-shajara, ya ce bishiya ce ta gaya wa manzon Allah ga aljanu suna ma magana. Wannan menene? Mu'jiza ce. Kai yanzu bishiya ta maka magana mana. Haka ne? Wannan kenan. To wannan yana cikin mene? Mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin akwai kuma mu'jiza ta 158 daga Maimun bin Zaid bin Abi Abasa, yana faɗa ya ce kala a'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aba Abasa ibn Jabr ba'dama dhahaba basaruhu asa. Yace manzo Allah ya ɗauki sanda ya bawa Abasa ibn Jabr bayan lokacin da ya rasa idanunsa. Faqala sai ya ce tanuru bi hadhihi, ya ce ka dinga kallon gabanka da haske da wannan. Yace fakanat tudi'u lahu ma baina kaza wa kaza, sai gashi wannan sandan tana haska masa yana kallon gabansa, kuma shi makaho ne. Wannan abu menene? Mu'jiza ne. Kun ji yan dariƙa? Ku zo Ahlus sunna su karantar da ku. Ba a ƙarya wa manzon Allah domin me? Domin a burge ko kuma mene? Ko kuma a ta kirkiran abubuwa na ƙarya ana faɗa. Yawa, an ji wannan? Yawa. To daga ciki kuma akwai asabi'ahu tadi'u. Yatsun manzon Allah suna haske. Wannan ma yana daga cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yatsun sun taba yin haske. Daga Hamza bin Amr al-Aslami ya ce annahu qala, ya ce tafarraqna fi safarin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin zalma dahmisa. Yace mun wayi gari muna tafiya tare da manzon Allah sai muka rabu. Hanya sai ta bace mana. A dare ne mai tsananin duhu. Fa adaat asabi'ahu, kawai sai gashi yatsunsa suna haske dan mu gan shi ga inda yake. Wannan menene? Wala mu'jiza ne wannan. Ina fata an gane. Aha, ya ce hatta jama'u zaharahum wa ma halaka minhum wa inna wa ya ce wa inna asabi'i lataniru. Sai gashi wato ainihin suka ga hangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yatsunsa suna haske, sai suka zo suka haɗu da shi a waje guda. Wallahi wannan menene? Mu'jiza dubu. Ka je ka ɗauki wannan littafin ka sha karatu. Amma a daina ƙarya wa annabi. Mu fa in dai da ku yi ƙarya wa annabi, wallahi ko da tashi Najeriya sai mun ce ƙarya ne. Na rantse da Allah sai mun faɗa. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka wato har yanzu ƴan bid'a ba su san su waye Ahlus sunna ba. Ba san Ahlus sunna ba. Wallahi ko suna jin sunan mu ne mala. Ba su gama sanin mu ba sosai. Mu fa in ba ku gane ba, kun ga duniyan nan? In dai kai Ahlus sunna ne kira kake akan sunna, mu faru guntsuma mu tafi duk gaba ɗaya aje gaban Allah ya shari'a, mu mai sauƙi ne a wajen mu. Yawa. Duniyan ba a bakin komai take ba a wajen mu. In dai za a ci mutuncin sunnan annabi, to an jima ba a zauna lafiya ba. Saboda kan ana neman zaman lafiya, a daina ƙarya wa annabi, a daina kuma mulmula waɗanda suka zo suka ce kar a yi ƙarya wa annabi, a daina juya maganansu ana cewa sun taɓa janibin annabi. Saboda haka Qadi Iyad yana faɗa cikin littafin sana Ashifa, babu lokaci da mun karanta, ya ce duk wanda ya amfani da annabi ya cutar da wani, to hukuncinsa yana iya ɗaukan hukuncin kisa saboda ya ci mutuncin annabi. Saboda haka ku da kuke cewa a yanke hukunci mawa wa Sheikh Lawan Triumph, ku ne ba kuke da hukuncin kisa akan ku.
Ya kamata ku san wannan hukuncin kisa ne akan ku, saboda kuna amfani da sunan annabi kuna so ku cimma manufanku. Kun san wannan wai rigimar nan duk akan me ake yin ta ne? Ka san Sheikh Lawan Triumph fa ya saka karatun Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, shegiyan littafin nan wanda ba ta da sama ba ta da ƙasa. Sun buga Bible ɗin yanwa yan Tijjaniya, sun buga sun buga ya bar karatun nan yaƙi, sun yi sun yi sun yi yaƙi. To shine mene? Yaya za a yi ne su ƙirƙiri wani abu bari su makale da annabi su yi sharri? Kuma dama gwamnatin jihar Kano yana mata nasiha, kuma shi ɗan adawa ne bai yi ta ba. Ina fata an gane. Kuma dama ka san siyasar Najeriya siyasa ce wacce ake yin ta irin ta jahilci, diktatoriya. In baka zaɓi mutum ba to gaba ya kullu tsakaninku. Ah, to saboda haka shi ne bari su yi amfani da wannan daman irin yadda aka yi wa malam, sai su yi mene? Sai su yi amfani da wannan daman. Wallahi tallahi kar ku yi wannan kuskura. Wallahi duk dan siyasan da yayi batan kai, mas'ala ta sake shiga tsakanin shi da Ahlus sunna a Najeriya, har ta kai mai ya daura wani malami ko malamin nan ya tafi da bakin cikin sa, to na rantse da Allah muna nan muna jiran ka da ƙuri'un mu. Yawa. Ba ma fito na fito da shugabanni, amma wallahi muna da hanyar hukunta ka. Ai kana da ambition, zaka iya fitowa sanata ko ɗanka ya fito sanata, zaka iya fitowa reps ko ɗanka ya fito reps, zaka iya tsayawa takarar gwamna ko ɗanka ya tsaya takarar gwamna, zaka iya fitowa takarar shugaban ƙasa ko ɗanka ya tsaya takarar shugaban ƙasa, kai ana iya tsayar da kai vice president. Wallahi da ƙarfin Allah sai mun kai ka ƙasa, da kai da jam'iyyarka duka sai kun yi ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa. Saboda haka mu dukkanin wanda ya mana kayan kara sai mun masa ne na rodi. Yayin da ka daga sai ka yi nishi da ikon Allah, in za ka daga sai ka yi nishi. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka aqidar mu ba ma fito na fito da shugabanni. Manzo Allah ya gaya mana idan duk abin da suka mana ya ce ku yi haƙuri, ko da an daura muku baki ne a matsayin shugaba azzalumi, ku yi haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen sa. Amma fa muna nan, inna hahuna qa'idun, kujeranka kujeran aski ne, zaka sauka, zaka sauka. Mu kuma muna nan, kujeran mu baya karewa, sai dai ranan da Allah madaukakin sarki ya sa ba ma numfashi. Yawa, kuma ka duba ka gani akwai ƴan siyasa da yawa waɗanda aka musu ritaya, kuma akwai wani yana ne yana jiran ritaya shi ma. Da ikon Allah sai an maka ritaya a siyasa, da ikon Allah, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine ma'anan Muhammad Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a bautansa, kuma lallai abin da yake shine malam ya ce wato ainihin washinabi ma'anaha anhu, akan nisanci abin da manzon Allah ne ya hana, wa zajara kuma ya tsawatar, wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, kada a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya shar'anta. Wannan shine abin da yafi zama daidai, kuma abin da wato ainihin ake bukatan kowane mutum musulmi ya rayu akai kenan. Kaga malam kana gwada mana lokaci yayi? A'a haba dai. To, a da mu ba da kofan tambaya ko da minti 2 ne. Ina ga sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto dai Allah ya ba mu ladan sa. Na'am. Na'am malam.
Ala hanyar maslaha irin wannan matsala ita kuno kai.
Malam Ahmad ya ce hanyar maslaha irin wannan maslaha irin wannan matsalan idan ta kunno kai. Na'am.
Ana zuwa umara, ana zuwa haji,
Ana zuwa umra, ana zuwa aikin haji.
kuma ana zuwa Makka da Madina.
Ana zuwa Makka da Madina.
Wajen addinin nan muna so mu koyi da su.
Muna so mu yi koyi da su ne.
Sai a je a ɗebo malaman can
A ɗebo malamai daga Saudiya ko Madina.
Saudiya ko Madina. Sai a zo a zauna da wannan ɓangarori.
A gaya musu, su yi bayani wanne ne addinin da annabi ya yi a Makka da Madina. Wannan magana mun faɗe ta, tun da rigima an kasa ganewa, ‘yan shura da ‘yan ɗariƙa da ‘yan Ƙadiriya da ‘yan ƙaryan son annabi da ‘yan tantiran ‘yan iska a Kano duk sun fito sun ce wai kare annabi suke yi. To ai, annabin nan lokacin da Allah ya turo shi akwai garin da ya fara zama, tunda ba ɗan Kano ba ne shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ina ka haife shi? Yayi hijira zuwa ina? Kuma Allah ya rantse da garin da aka haife shi, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun. Sannan kuma gari ne wanda Allah ya wanda Annabi Ibrahim yayi mene addu'a akan ta. Aha.
Me Annabi Ibrahim ya faɗa kan garin Makka? Rabbi ja'ala hadha albalada amina. Sannan Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallabi bi Bakkata mubarakan, gari ne mai albarka. To ga Madina kuma, manzo Allah ya ce babu mai son garin Madina sai dai mumini, babu mai kyaman garin Madina da mutanen garin Madina sai dai wa. Saboda haka ga shawara zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Wannan addini wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi da addini nan daga garin Makka yake, kuma ya zauna a Madina ya hijira. Kuma alhamdulillah muna zuwa duk shekara a cikin tafi aikin haji, a je umra, a yi ta addu'a. Har da waɗanda ba su yadda da aqidan Ahlus sunna ba da dai su je su bi Ahlus sunnan sallan a can. Haka ne in ce? To ga shawari zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Ta rubuta takarda ga hargitsi da ya wato ainihin kaure a jihar Kano. Saboda haka tana bukatan gwamnatin Saudiya ko Lajnatud Da'ima ko Rabitatul Alamil Islami ta turo wakilai daga Saudiya su zo jihar Kano su yi bayani akan asalin addinin Annabi Muhammad. Mu ga suwaye da a ɗauki nasu na suwa za a bari. Yawa. Kaga wannan zai dawo mene? Zai zamo an datsa komi kenan, duk wata matsala an yi maganin ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai mai tambaya nan, bari mu amsa tambayar littafi, tambayan da aka rubuta nan guda ɗaya, sai mu ba da dama wa mutum ɗaya haka sai mu tashi kuma. Na'am. Na'am, ina zuwa malam. Okay, wannan abin nan ne bayan assalamu alaikum malam, suna magana ne akan cewa ina ga akwai wani ɗalibi da muke karatu da shi a nan wanda Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa mai suna Shu'aibu. Ya rasu ne yau muna 27 ga wata yau? Jiya kenan ko? 27, wanda kullum muna yin karatu da shi a nan, Allah ya karɓi rayuwarsa. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu. Da dukkanin kuma ƴan uwa musulmi waɗanda suka rasu da ma waɗanda suka rasu cikin a wannan majalisi kamar malam wada, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗaya. Allah ya kyautata ƙarshen su, mu kuma Allah madaukakin sarki ya sa idan tamu ta zo Allah ya karɓe mu a cikin masu imani. Na'am, za mu ba da dama. Na'am malam Suleiman. Na'am, wa alaikum salam. Kaman bayanin da muka ba da shawari wa gwamnatin jihar Kano. Ko da gwamnatin za ta yi. Su malaman ɗariƙa. A'a. Eh, haka suke faɗa? To daga ina suka ɗauko addinin kenan? Daga Maroko. Daga Maroko mana. Tunda Tijjani ɗan Maroko ne. Ba yi da alaka kuma da annabi. Ba yi da alaka da annabi. So saboda haka sai a kasa idan sun ki a ɗauko mana mu addininmu daga Makka da Madina muke ɗauka dan alkitabu was sunna. To a ɗauko mana malaman Saudiya, su aje a ɗauko malaman Maroko. Yawa, malaman Maroko ma sun isa, ko na Senegal ko wajen Inyasi kenan. Yawa, to tun daga nan da ka gane kenan ashe addinin mu daban nasu daban. To kaga babu hayaniya, magana ya kare kenan. Tunda mutumin da addinin ku daban, addinin ka daban da nashi, to kuma me zai hada ku? Sai ya je lakum dinukum. Yawa, mu annabin mu ba a ƙarya dan a tabbatar masa da karama ko mu'jiza. Ina fata an gane. Wannan kenan. Su kuma nasu annabin suna yin ƙarya domin su tabbatar masa da mu'jizansa. Amma mu annabin mu ba a yin ƙarya dan a tabbatar da mu'jizansa ko karamansa. Babu wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai wanda ya ce a tambaya masa. Na'am, Allah ya sa na sani. Na'am, in annabi ya tambayi sahabbai, Allah da manzansa ne suka fi sani. Na'am. Okay, tambayansa shine idan sahabbai suka, in manzon Allah ya tambayi sahabbai sukan ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne suka fi sani. Shine yake tambaya. To wannan nukutan ta dan shiga masa duhu. Shin ƴan bid'a da su iya makalewa da wannan su ce kenan Allah da manzansa sanin su ɗaya ne? A'a. Me suke nufi da wannan? Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa a'lam su suka fi sani. Ai Allah shi ya fi sani Game da komi, tunda dama shi Allah qala ilmuha inda rabbi fi kitabu la yadillu rabbi wala yansa. Shi kuma manzon Allah ya sani ne bayan wa Allah ya sanar da shi. Shi yasa lokacin da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima ta sauka, ai sun zo suka tambayi manzo Allah suka ce masa arafna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka ya rasulullah, mun san yadda za mu yi maka sallama ba mun san yadda za mu ma salati ba. A lokacin manzo Allah shiru yayi saboda ba a gaya masa ba. Shiru yayi ba a gaya masa ba. Daga baya fa sai ya ce qulu, lokacin an sanar da shi kenan, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai Allah ya gaya masa sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce salatul Ibrahimiyya. Duk wanda ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya ya kudurce a zuciyansa, aka masa nasiha ya ki ɗauka, shi zindiki ne, kuma bai halatta bi shi sallah ba. Ina fata an fahimta, saboda ga na annabi nan ba za a ajiye a kama wani ba. An gane wannan? Saboda haka faɗin sa na cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani, ba yana nufin cewa Allah da manzansa sun hatara sani tare ba. A'a, Allah shi yake sanar da wani. To saboda ai aya ta bayyana haka a fili, wannan kenan. Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai Allah ya ce masa mene? Walau kuntu a'lamul lastaksartu wama massaniyat. Kaga Allah ya kore masa sani na abin da ba a sanar da shi ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ƙara ce masa, Allah ya gaya masa wa allamaka ma lam takun wa kana fadlullahi alayka. Saboda haka magana ya kare, abin da duk manzon Allah ya sani Allah ne ya mene ya sanar da shi. Shi yasa ayan ta fayyace komi, wa allamaka ma lam takun, Allah ya sanar da kai abin da ka kasance baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yawa, shi yasa kaga wannan dukkanin su ga su, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance zai tara sani da Allah, akwai abubuwa da yawa waɗanda da bai buƙatar a sanar da shi. Ka duba sahabbansa da aka zo aka munafince shi, aka kwashe su, aka je aka kashe su. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Sun zo sun yi ƙarya ne suka yi rantsuwa, sai manzo Allah ya yi rantsuwa saboda bai sani ba a lokacin Allah bai sanar da shi gaibu ba, bai sani ba. Allah ya sake tabbatar da haka, wa mimman hawlakum min al-arabi wa min ahli al-madina la nahanu. Maganan ya fito? La ta'lamuhum, kai baka san su ba, nahanu na'lamuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi bai kasance ya san su ba, Allah madaukakin sarki shi kadai ya san su. To saboda haka akwai ilimin Allah subhanahu wataala, shine ilimin da ya gama ya komi, masanin gaibu ne, masanin komi. Amma manzon Allah fa bai san wani abun ba sai Allah ya sanar da shi. Da manzon Allah ya san gaibu, matarsa akan hadisul ifki, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, ai da ba a zauna tsawon lokaci ana wahala ba. Har rigima ta zo ta barke a masallaci, manzon Allah yana zaune a tsakanin sahabbai, kafin tukunna ya shiga gida wajen Nana Aisha, a wajen mahaifiyarta a lokacin aya ya sauka aka wanke Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Daga nan Allah ya ce ya'idukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Saboda haka lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, kuma bai da masaniya akan abubuwan da suke gudana sai Allah ya sanar da shi. Kuma wannan shine cikan kamala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta wannan kenan. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udhuka min ar-riya was sum'a. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arzuqna bil ikhlas. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah.
اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا النسيان واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر الحسد. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل حاسد إذا حسد ومن شر كل ماكر إذا مكر ونعوذ بك من شر كل ناظر إذا نظر ونعوذ بك من شر كل آئن إذا أعان ونعوذ بك من شر كل ساحر إذا سحر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu.